Murja ta daku a hannun mijin daduro a hotel. In har aka daina ganina to su Tinubu ne, cewar Malam Alƙali Zaria. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Murja Ibrahim Kunya ta sha suburbuɗa a hannun mijinta na daduro a hotel a garin Abuja. Murja Ibrahim Kunya dai da bakinta ita ta bayyana a shafin TikTok, inda ta yi bidiyo ta nuna wa duniya idonta yadda aka kwankwatse idon da naushi. To lalle Murja ta da ku ta sha mazga da sambaɗa oba ganin yadda bariki ta fara rabuwa da ita. To sai dai a halin yanzu kuma Murja Ibrahim Kunyan dai a ƙarshen bidiyon ta yi wa kanta addu'a, inda ta ce Allah ya shirye su gaba ɗaya masu irin wannan aika-aika. Lalle Murja sai dai mu mata fatan shirya. To daga nan kuma mutumin ku mai suna Bana ya fito midiya inda ya mayarwa da Murjan martani, ya yi caccaka kan abubuwan da ta bayyana. To masu sauraro, ga dai bidiyon dalla-dalla sai ku gani wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Zaman bariki ko masifa, ku kalli idona nan. Wallahi naushi ne, wallahi naushi ne. Allah ka raba mu da daduro. Allah ka shirye mu. Allah ka shiga cikin lamarin mu. Wallahi naushi ne, naushi ne. Wani ya ngana, wallahi naushi ne. Namijin bariki a sararre shi ya yi min wannan naushin. Kuma wallahi tallahi in dai ina raye sai na jefe shi, sai na raba sa, wallahi sai na raba shi da wannan abin. Na rantse da Allah sai na jefe shi. Sai dai ai mutuwar kasko, wallahi sai dai ai mutuwar kasko. Kai ki kukkunci wani mari. Zaman bariki ko masifa, ku kalli ido na nan. Wallahi naushi ne, wallahi naushi ne. Allah ka raba mu da daduro. Allah ka shirye mu. Allah ka shiga cikin lamarin mu. Wallahi naushi ne, naushi ne. Wani ya ngana, wallahi naushi ne. Namijin bariki a sararre shi ya yi min wannan naushin.
Kai, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kuna faji da bakinta take furtawa fa. Daduro fa. Tace namijin bariki a sararre. Yanzu dan Allah da nabi Murja, har kin kai level har rashin kunyan naki ya kai a duk abubuwan da kuke yi ki fito fili a media ki nuna duniya cewa daduro ake yi da ke, ko kuma a'a wai namiji ya naushe ki kaza. Dan Allah dan Annabi. Kai jama'a, wai wannan rayuwar dan Allah dan Annabi ina za ta kai mu ne? Wannan fa yar Hausawa ce fa. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To Murja, magana ta ƙwaya ɗaya ce, ba wani ɓata lokaci. Ki sani wannan ma yanzu baki fara ganin komai ba. Ai yanzu ai tana duniyar tana yi da ke, shekarunki ba su fara ja ba ai. Murja, kin ga irin tsofaffin nan da kike gani a titi, zaki gansu a wulakance, ana tausayin su, wasu ma su zo ana ba su sadakan naira 5, 10, zaki gansu wani iri, ki ga wata ma tana fitsari a jikinta. To yawanci yawanci fa bariki ce fa. Wallahi tallahi na rantse da Allah Murja, kina da damar da zaki tuba, kuma yau ke ɗin nan a yau kika ce kin daina duk abin da kike yi, na tabbata zaki samu mijin aure. Amma dan Allah na Annabi ki riƙa fitowa ki ce wai namiji ne ya naushe ki. To yanzu dan Allah gashi namiji ya naushe ki, ya kika ji? Kina cewa zaki rama, zaki kaza. Kai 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 kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Malam Alƙali Zaria ya wani furici inda ya ce in har aka daina ganin sa to wallahi su Tinubu ne da muƙarraban gwamnatinsa suka kwamushe shi. Wannan dai magana ya biyo bayan kama Sultan JGN da aka yi, wanda hukumar DSS su ne suka kama shi suka kai shi gidan gyaran hali, wato gidan yari. To a halin yanzu dai ran 'yan arewa ya ɓaci, musamman malamai da kuma 'yan social media, inda aka bayyana wannan abin da DSS suka aikata a matsayin zalunci. Lalle abubuwa sun ƙi daɗi ganin yadda Sultan bai ji ba bai gani ba aka kwamushe shi kan wani bidiyo da ake zargin ya wallafa, alhali kuma AI ne ta haɗa. Da sauran maganganu dai wanda Malam Alƙali Zariyan ya bayyana, inda ya ce lalle lalle sai ya faɗi gaskiya, sai da duk abin da zai faru ya faru, kuma in har aka daina ganin sa to wallahi gwamnatin su Tinubu ne. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai inda malamin ya bayyana haka, sai ku gani idan ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Na rantse da Allah, duk wanda ya neman ya rasa a cikin satin nan su ne. Ba ni da matsala da kowa a Najeriya sai su. Ba da kun ga neman ya rasa su ne, kuma na gaya muku su ne kawai. Ba wani ɗan da wata mata ta haifa wallahi da ba za mu gaya mai gaskiya ba, ba shi.
Wallahi ko da kai ko ba kai, za mu ci, za mu sha, kuma za mu rayu. Waɗanda suka gabace ku haka muka gaya musu. Ga shi kuma sun tafi. Kujerar aski ne, dole ku sauko su su hau. Dole, dole, dole. Wallahi tun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai dawoma ba, ba dan wata mata bai isa ya dawoma ba shi. Cikin satin da ake taro nan jihar Kaduna fa. A cikin wannan satin ake taro nan jihar Kaduna. Shugabannin tsaro suka tashi suka ce an samu tsaro. Wannan mutumin, wannan mutumin, wannan a kusan shayi ko da alƙawarin da ya ɗauka ya cika. Ministan tsaro Matawalle, Matawalle, ka tashi ka ce an samu tsaro. Ga shi an je an yanka mutane 35 a jihar Zamfara, a jihar ka. Wallahi tallahi Matawalle, ka ji tsoron Allah. Wallahi tallahi ka ji tsoron Allah. Wallahi ka ji tsoron Allah. Alaƙar mu da kai daban, mu gaya maka gaskiya daban. Wanda ya kashe mutanen nan 35 ɗan ta'adda ne, a jihar Zamfara ya fito ya kashe mutum 35. Idan ya samu mace mai ciki zai yanka ta yankan rago, ya yanka cikinta, ya ɗauko ɗanta ya jefa wa kare ya ci. Ma Nuhu Ribadu, ka ji tsoron Allah. NSA, ka ji tsoron Allah. Billahi allazi la ilaha illa huwa, sai Allah ya tambaye ku wannan mukamin da ya ba ku ran tashin alkiyama. Wallahi sai Allah ya tambaye ku. Idan shi Tinubu bai jin Hausa, ku kuna ji. Idan malamai ba za su fito su gaya muku gaskiya ba, mu mun gaya muku. Wallahi sai Allah ya tambaye ku jinanan bayan Allah idan alkiyama ta tsayu. Wallahi sai kun yi wa Allah bayani. Billahi allazi la ilaha illa huwa, sai kun yi wa Allah ƙarin bayani na jinin nan da ake zubarwa. Ba ku ke zubar da jinin ba, amma bai kamata ku fito ku ce an samu tsaro ba, tunda ku kun san ba a samu ba. Ku ce kuna iya ƙoƙarin ku, ku kama bakin ku mana. Uban ku aka tsare, uban ku aka tsare. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama cewa yana zawalud dunya ahwanu inda Allah. A wayi gari duniya ta ruguje, ta rushe, ta lalace ga baki ɗaya, wallahi shi ya fi sauƙi a wurin Allah da jinin mumini mutum ɗaya ya zuba. Ina malamai suke? Wai ba za ku fito ku gaya mutanen nan gaskiya ba ne? An gaya muku addinin nan a haka ya iso gare mu. Billahi allazi la ilaha illa huwa, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wasu da dauri suka mutu. Iyaka an ka faɗi gaskiya a kai maka a daure sai what? Halwa za mu shiga, wallahi sai mun ƙara ganawa da Allah a inda za ku daure mu. Ƙonan ruwa ku kashe mu. An faɗa ba tsaro, ba a samu tsaro ba, kuma ba ku tsare mu ba. An bari, an bari. Ai an ba ku mukaman ne saboda area ku ce matsalar take. Me yasa wannan zubar jinin ba a yi shi a kudanci sai a arewa? Babu ran da rana za ta fito ta faɗi sai an kashe bayan Allah. Ku fito ku faɗi cewa kuna iya ƙoƙarin ku mana. Ku fito ku ce kun yi iya ƙoƙarin ku, amma duk wanda ya ce an samu tsaro ƙarya yake yi. Wallahi ba a samu ba, wallahi ba a samu ba. Kuma ba inda za ni, ƙasar mu ce Najeriya, nan aka haifan, nan aka haifi uwata, nan aka haifi ubana, ba inda za ni. Amma tsaro babu, ba a samu ba, ba uban da aka tsare, ba uban da aka tsare. Kuma ko ina shiga nake, duk inda aka ga dama a kama ni. Wannan cin amana ne, wannan zalunci ne, wannan ha'inci ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa, a cikin ɗakin Allah nake juma'a. In an so a kawo ƙarshen wannan abin, za a kawo shi. Wallahi ƙarya ne. Babu wanda gwamnati bata san inda yake ba.
Ƙarya ne, ƙarya ne. To amma mu muna sane da irin waɗanda ake kamawa. Mu ba mu da makami. Makaminmu shine kitabu wa sunna, Qur'ani da hadisan manzo da sallallahu, kuma muna addu'a, muna azkar. Duk wanda zai nufe ni da mugun abu, sai Allah ya dora mai bala'i akan hanyar zuwansa, kowaye. Amma tsaro babu, ba a samu tsaro ba, ba uban da aka tsare, ba uban da aka tsare. Dan ta'adda ya fito yana gaya wa duniya, yana gaya wa duniya ya kashe mutum 35. Yan majalisu, sanatoci sun yi Allah wadai, shi kenan. Sun yi Allah wadai, eh, sun yi Allah wadai, shi kenan.